Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu kallon mu, masu bibiyan mu da kuma sauraron mu a gidan wannan TV namu mai albarka. Barkanku da warhaka da wannan lokaci. Da fatan za ku ci gaba da bibiyan mu bisa ga wannan tsari namu da za mu daga kawo muku wannan gagarumin shiri namu, ko kuma na ce wannan mashahurin littafi namu domin karanta muku don faɗakarwa da kuma nishaɗantarwa game da darasi duk a cikin wannan ƙayataccen shiri da za mu kawo muku na wannan ƙayataccen littafi mai suna Ummul Khairi. Ummul Khairi littafi ne da ya ƙunshi ban al'ajabi da kuma ban mamaki gami da ban tausayi gami da nishaɗantarwa ga kuma wa'azantarwa ƙarƙashin jagorancin gidan wannan TV namu mai albarka. Wata rubuta wannan shirin littafi, ko kuma na ce marubucin wannan littafi, ba wata bace ba face Sadiya Garba Yakasai, ita ce marubucin wannan littafi. Godiya ta tabbata ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya bani ikon rubuta wannan littafi nawa. Tsira da amincin Allah su tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sadaukarwa: na sadaukar da littafi nawa ga mahaifiyata Hajiya Hawwa'u Muhammad Ummi. Allah ya ji kanki da rahama ya sada ki da manzon tsira. Mun yi kewarki Ummi na, Allah ya gafarta miki. Wannan littafi mai suna Ummul Khairi zai dinga zuwa muku lokaci-lokaci a wannan gidan TV namu mai albarka. Da fata ku dinga bibiyan mu a kowane lokaci domin sauraron wani ƙayataccen littafi mai suna Ummul Khairi. Farawa da bismillah a cikin wannan ƙayataccen littafi mai suna Ummul Khairi. Ma'ana uwal alkhairi kenan. Nuruddini kwance kan kujerar da ke falon yayansa, hannunsa riƙe da jarida yana karantawa, fuskarsa cike take da farmashi. Yau walwala yake ji a ransa, hankalinsa a kwance yake ya cika burinsa da ya jima yana kwaɗayin ya cika. Ta zuba masa manyan idanunta a kansa, ta rasa dalilin da ya sa yau ba ta jin daɗin wannan murmushin da yake yi. Ba mutum ne mai fara'a ba, idan ga fara'arsa to tabbas ya ce wani abu da saka a cikin mummunan tunani ko kuma a cikin da na sani. Ta ɗaga girarta ta kalle shi, ita ma dan lokacin nan sai ta sa'a shi ma ɗago kansa ya kalle ta, ya riga mata gira ya ce, "Ya ne babbar yaya?"
Ban gane ba.
Ta tambaye shi, ita ma fuskarta babu yabo ballantana fallasa. Ya bi ta da cewa, "Na ƙauna ci ban biya ba ne irin wannan kallo haka?" Ta kada baki ta ce, "I mana, tun zaman ki a nan nake ta bina da kallo, washin kin kyasa ne ne gimbiyar yayana?"
Haka ka gani?
Ta taɓe baki ta masa kallon arna, sai ta ce masa,
Kai ka san ne maka yawa, ban ga abin da za ka yi na kyasa ba. Kowayenka Muhammad ba shi da wannan matsayin, balle kai ɗaurin ɗoshino bikin ƙawa.
Ya yi murmushi na ƙasaita, ya juya ya ce mata, "Allah ko? Faɗi ki ƙara faɗa, yau ban ga 'yar amana ki ba." Gabanta ya yanke faɗi, yau ta san tun safe shaf bata ga Ummul Khairi ba. Ta miƙe tsaye a guje tana faɗi a cikin zuciyarta,
Kai, Allah ya sa wannan gagararren ba wani abu yau wannan yarinyar ba.
A wani lokaci ne ta bazama tamkar ai mata allura, ta nufi shashin da Ummul Khairi take. A hanya ne ta haɗu da Mairo Metrum, ta gaida ta a cikin sauri sai ta ce,
Maryam, yaya dai? Yau ban ga Ummul Khairi ba, lafiya dai?
Buɗe bakin Maryam ke da wuya sai ta ce,
Wallahi ba ta da lafiya, tun jiya da take kwance, zazzaɓi mai zafi ne ke damunta. Ina ta Allah na zo ga miki saboda ina so kai ta asibiti, kuma sai ga su ma da ke yanzu a nan gurin.
Aisha, me kika ce? Zazzaɓi kuma ke damunta?
Kuma waje uku muka je, na ga ba ta walwala, kuma abin da ke ban tsoro ma duk abin da ta ci, wallahi sai ta amayar da shi.
Gaban ta ya matuƙar faɗuwa, duk da cewa duk wani ciwo idan an faɗi gaban ta yana faɗuwa, amma da zarar an ce ciwo da akwai amai a tare da shi to gaban ta faɗuwa yake. Wani mugun zargi da ya zo cikin kwakwalwarta kan cewar ko dai yarinyar nan ciki ne da ita. Nan da ta ce, "Kai, mu je duba yarinyar da gani me ke damunta a yanzu." Nan suka tafi tana ta fama zuwa magana akan hanya, ita dai bata gane abin da ke damun Ummi ba, ko me ke damunta ma bata san me ke damunta a yanzu ba. Zuwan su ke da wuya ta ganta a cikin amai shaɓe-shaɓe, jikinta ya lagis. Nan dan ta ɗauke ta, ta dago ta a kwance, ta sa ta a jikinta. Ko da wasa ba ta ji wani ƙyanƙyami ko kuma wani tsangwama a halin ha'ula inda take ciki a yanzu. Ta rungume ta da kulawa da tausayi, gashin nan na Ummi ya rufe mata idanu. Ta sa hannunta ta ture gashinta ga fuskar nan ta yi jajir, idanunta sun firfito, dama kuma idanun nata ga su tabarkalla. Sai ta ce,
Sannu Ummi, kamata ya maɗaga ta Maryam, zo mana kama.
Maryam ta buɗe baki ta amsa ta ce,
To, bismillah.
Bayan sun gama mata komai ne, ta fito ras kamar ba ita ba, suka sanya mata riga doguwa a jikinta. A banki da farar mace, ta yi zuru-zuru da ita kamar ba ita ba. Sai dai kuma kyawunta ya fito, jikinta ya liƙwi-liƙwi da shi. Ba ta abinci ta ci, mu wuce da ita zuwa asibiti. To, Allah ya sa abincin ya tsaya, don na tsoratar ba ta komai, gane ki ban aka bata abincin ma zai iya dawowa, da duk abin da na bata harawa take yi wallahi. Shikenan, babu komai, dan bata koko, wataƙila kokon ya tsaya a cikinta. To shikenan, bari an gwada. To idan kin gama ki kawo ta shashi na, daga nan sai mu wuce zuwa asibitin. To ta ce to shikenan. Habiba ta fito ranta ɓace, jikinta gaba ɗaya ya yi sanyi, zuciyarta tana matuƙar ƙunci, ga saƙe-saƙe a cikin zuciyarta. Ta shige falo, sam ta manta akwai Nuhu ma a falon. Ta sa kai za ta shiga ɗakinta, ya ce, "Madam." Ta buɗe baki ta ce masa, "Lafiya?"
Baki ba mu breakfast ɗinmu ba. Har yanzu ban yunwa nake ji, ban karya ba. Ba dan ma haka ba da tunan na fice. Kin tafi gurin amanar taki. Ya take da amanar taki? Ba zan tana lafiya dai ko? Domin na kamar kina cikin tashin hankali. Ko wani abu ne faru ba tare da na sani ba.
Ta so ta share shi, amma kuma sai yanayin tambayar da ya mata ya sa ta bashi amsa kamar haka. Lafiya kenan, Murja ta zo ta baka abincin. Ni kan fita zan yi, saboda Ummi ba ta da lafiya. Gaban sai matuƙar faɗuwa ya ce, "Me kuma ya same ta?" Ba ta da lafiya, zazzaɓi ne ke damunta. Allah sarki, Allah ya ba ta lafiya. Amin, ta faɗa, ta suke ɗakinsa, ta bar shi a kwance, ya koma kan kujera ya kwanta, amma fa hankalinsa ya matuƙar tashi kan ji cewa labarin cewar Ummi ba ta da lafiya. Shin wa ke damun Ummi ne? Ba shi da amsa, amma kuma yana son sanin komai a kanta. Tana shigowa ta samu mijin nata yana ƙoƙarin fita,
sai ya ce mata, "Gimbiya ta, ina kika tsaya ne yau? Ko ɗan taimaka min a shirya ni ma ba yi ba, kuma kin san cewa kin ɓata ni da hakan."
Ka yi haƙuri masoyi, ta faɗa hankalinta ba a kwance ba. Da ganinta sai tambaye ta,
"Lafiya dai na ganki a wannan yanayi?"
Yana tambaye ta, ita kuma tana ɓalle masa maɓallar da ke jikin rigarsa. To, ni kan me zan ce maka? Ba abin da zan iya ce maka fa. A daidai wani lokacin ne sai ya jawo ta zuwa jikinsa, sai ya ce mata,
"Gaya min duk damuwarki, sai na fi gane matsalar, ƙila ma na baki shawara akan hakan."
Sai ta ɗan tsoke bakinta ta ce masa, "Masoyi, wallahi yare na ce Ummi ba ta da lafiya, kuma rashin lafiyar nata ya yi matuƙar ɗaga min hankali. Ba na so komai ya same ta, ka san fa amana ce a gurina, shi yasa hankali na ya matuƙar tashi."
Me ke damunta?
Shi ma ya faɗa cikin damuwa, don yarinyar tana ba shi tausayi duba da lalurarta, kuma shi ya tsayawa matarsa aka ba ta riƙon yarinyar. Zazzaɓi ne ke damunta, kuma ga amai ba ƙaƙƙautawa, aman ma kuma ya ƙi tsayawa.
Ya buɗe baki ya ce, "Anya ko ba kwalara ba ce, ko kuma maiƙo, ko kuma ta ci wani abun wanda bai dace da jikinta ba?"
Allah ya sa hakan masoyi.
Ta yaya kenan?
Zan kai ta asibiti a ga abin da ke damunta.
To tun daga likita a gida, cike ta asibiti mu mana a duba ta.
Ta kama kai ta ce, "Wallahi masoyi, na manta ina dahir a hannu. Na gode da tunatarwarka, ka je kawai sai mun biyo ka, amma dai barin haɗa maka abin karyawa ko kamin ka fita."
Da kin kyauta kuwa, domin yau ina da tiyata, ba zan kuma shiga aiki ba tare da na ci abinci ba.
Da sauri ta fice, ta faɗa cikin kicin domin girka mai gidanta abinci kafin ya fita gurin aiki. Nura yana kallonta, amma ita duk saurinta ya za a yi ta maza ta je ta ji matsalar da ke damun Ummul Khairi ‘yarta marainiyar Allah. Ta fito da abinci a nanta a shirye, ta nufi kan tebur ta ajiye. Nura ya buɗe baki sai ya ce, "Mu ma dai Allah ya ba wa matayen da su nan kula da mu. Kin ga da yake dalar ɗinki ne, ai ba ki gaza ba. Gashi na hakin ɗora masa abinci ma kin kama kan tebur kin ajiye. Ni kuma kika sai ‘yar aiki ta bani domin son kai." Ta murmusa sai ta ce masa, "To, Allah ya amsa addu'a ka, don fata na gari kai, ai fata na gari lamiri ne, amma kuma fa har ga Allah lokacin da ka buƙaci abinci a gurina ba na hankalina, ba kuma na cikin hayyacina, kawai dalin ne ya kwantar min da hankali, shi sa ma ga yanzu ne maka wannan ko kuma ce ina yin wannan abun akai akai ko kuma a cikin nutsuwa da kwanciyar hankali. Ba wai gazawa ne ba, amma ka yi haƙuri da na ɓata maka ranka." Ya taɓe baki ya ce, Bai rufe bakinsa ba, yayansa Muhammad ya fito da shirin tafiya gurin aiki a wannan lokacin.
"Ya na iya?"
"Barka da fitowa babban yaya," ya kalle shi da kulawa.
Nura, ya jin daɗi, yau kai ne a falo da kanka da safe?
To ya na iya, haka nan bacci ya ƙi zuwa.
Kuma gashi ina jin muguwar yunwa.
To bismillah, zo ga abinci, zo mu ci.
Ya ce, a'a yaya, na riga na karya, kama kawai. Ya kama dariya ya fara cin abincinsa. Metro Mero ta shigo ta zube da Ummi akan kujerarta. Ummi tana matuƙar jin jiki. Ya zuba kyakkyawar fuskar ta idanu, yana jin wani abu game da ita a cikin zuciyarsa. Shi kaɗai ya san me a cikin zuciyarsa akan Ummi. Ta ɗan za masa idanu cike da murmushi da kuma san nishaɗin ganinsa, amma sai ya ɗaure fuska yana kau da kansa, ko mai yasa baya so ta gan shi?
Sannu Metro, yaya jikin Ummin?
Oga, da sauƙi wallahi, jikin nata babu laifi.
Dan Allah ne kula da ita, kin ga ita ba baki.
Insha Allahu muna kamantawa.
Allah ya saka da alkhairi, ai ba ƙaramin lada ba ne kula da mutum irin Ummul Khairi.
Haka ne ranka ya daɗe. Barantana ita da ba uhun ba uhun, komai ka sa ta shi za ta yi maka ba musu, shi yasa ba na shan wuya irin dai ka nuna mata abu. Wallahi ranka ya daɗe, yanzu yanzu take ɗaukewa. Ina son ma na samo mata mafita wannan lalurar, abin da ke ɗaga min hankali ina iyayenta ina suke, me yasa suka barta a haka? Wallahi ranka ya daɗe, kuma da ganinta ba da gidan banza ta fito ba. Shi kuma Nura ya kasa sa baki a cikin hirar da suke yi, jikinsa ta faman tsima, ba shiri ya tashi ya ce, kai, ni ma gurin aiki zan wuce.
Babu komai, ma da zuwa yamma.
To shikenan, sai an jima yaya.
Ko kun yi magana da Umma ne akan wani abun?
A'a yaya, bai magana komai da ita ba. Ina da so da na ƙarasa gurin aiki na kira ta a waya domin na ji lafiyarta.
Shikenan, babu komai. Ka gaya mata mu muna nan shigowa wannan satin.
Ya ce to shikenan yaya, zan gaya mata. Ya juya ya fita, ya nufi ƙofar fita da zimmar fita daga cikin wannan falo. Ya juya ya kalli Ummi, idanunta yana kansa, idan ɗago mata hannu alamun sai an jima kenan. Fita sake da wuya sai ga Habiba ta shigo gidan ɗauke da jaka da mayafi a hannunta. Anya likita, ba za mu yi rigakafi ba?
Ni kam na gama, ina jiran ku.
Ta yi dariya sai ta ce, shikenan to, sai mun iso. Ya juya ya fice da sauri, ita kam ta bi shi da kallo a wannan lokacin. To jama'a masu sauraron mu da kuma bibiyan mu a gidan TV namu mai albarka, akan kuma wannan sutura ta mu ta wannan littafi mai ban al'ajabi da kuma ban mamaki mai suna Ummul Khairi. Da fatan za ku cigaba da bibiyar mu domin ganin wannan littafi ko kuma domin sauraron wannan littafi a wata tasha tamu mai albarka. Wannan shine kashi ɗaya ko kuma kashi na ɗaya na Ummul Khairi. Nan gaba kaɗan za mu kawo kuma kashi na biyu ba tare da ɓata lokaci ba. Marubucin wannan littafi ba wata bace face Sadiya Garba Yakasai Mrs. Sai mu kuma mai karanta wannan littafi ba wani ba ne ba face Usman Alhassan Muhabbat. Na gode, naku Usman Alhassan Muhabbat. A ci gaba da sauraron mu da kuma kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka da kuma sauraron wannan littafi mai farin jini da kuma ban mamaki. Sai kun ƙara jin mu. Ummul Khairi, naku Usman Alhassan.